Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, mune wa kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Wannan YouTube yana kawo mutane karatu, falala, fassarar mafarki da shauran ilimai cikin yardar Allah. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, kar ka manta a danna mana alamar subscribing ta ina daina maka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma ya zo zuwa gare ki cikin yardar Allah. Kuma a tura wa 'yan uwa kowa ya gani ya ƙaru cikin yardar Allah. Yau sunan taken karatun namu shine wato a koyar inda kowa zai iya fitar da burjinsa. Wannan duk wanda yake bibiyan mu a baya, to insha Allahu an zo gaba. Kowa ya bugo ya ce akwai a yaya burjinsa, meye burjinsa, to kowa dai ya saurara. In dai ka bibiyi mu a baya, to insha Allah wannan karatun yana da matuƙar muhimmanci. Wannan in dai mutum ya tsaya ya saurari wannan karatu, to zai gane inda ake fitar da burji. Kowa zai iya, ba wanda ba zai iya ba. In dai ka iya lissafi, to za ka iya fitar da burjinka insha Allah. Ba ma sai wani malami ya fitar maka ba, za ka iya fitar da naka da kanka cikin yardar Allah. Yauwa, don haka a wannan burji gashi nan. Wato kamar a lissafinmu na baya, a karatunmu na baya, mun ce mun kawo lokacin haihuwa, cewa aka haifi mutum a lokaci kaza ga burjinsa. To wani mutanenmu na da wani bai san yaya a wannan watan aka haife shi ba ma, bai san shekarun nashi ba balle ma ya sani. Sai muka yi misali, misali an haife ka 28 ga watan Oktoba, 28 ga watan Oktoba, to kaga burjinka a ƙarbu ne. Burjinka a ƙarbu ne. Tunda a karatunmu na baya mun kawo wannan cewa ga ƙarabu. A ƙarabu yana kamawa ranar 24 ga watan Oktoba zuwa 22 ga watan Nuwamba. 24. To kai ba a haife ka 24 ba, ko kuma yaronka ba a haife shi 24 ba, sai aka haife shi 28. Kaga an ƙara kwana nawa kenan? Kwana 4. To kwana huɗun da aka ƙara da aka haifi yaronka, kaga dai a cikin burjin a ƙarbu ne. To da haka burjin mutum a ƙarbu ne. To wannan cikon wancan ne. To yanzu wannan kuma mun kawo a baya inda ake rubuta suna. Da haka duk wanda bai iya rubuta suna ba ya koma baya karatunmu na baya ya gane ya ake rubuta suna. Da haka mun kawo inda ake rubuta suna. Yawwa, yanzu za mu yi misali. Sunanka kake so ka fitar da burjinka da kanka ba tare da wani malami ya gaya maka ba. To mun kawo burjan dama guda 12 dama. Dama mun kawo burjan guda 12. Daga Himlu a wato zuwa, daga Himlu mun kawo su zuwa a wato Hutu. Himlu, Sauro, Jauza'u, Surɗan, Usudu, Sumbula, Mizanu, Aƙarabu, Ƙausu, Jadayu, Dalu, Hutu. Mun kawo burjan guda 12. Da haka duk wanda bai san a burje 12 ba, to ya koma karatunmu na baya sai ya gane burjan guda 12 ya suke, sai ya gani, shikenan sai ya zo ya ci gaba da karatunsa. Yawwa, don haka misali mun ɗauki mutum, sunan za mu fara ta mata, mace take so ta fitar da burjinta. Sunan macen Hauwa'u, sunanta Hauwa'u. To Hauwa dama ga inda ake rubuta Hauwa. Hauwa dama mun ce ba a sa alhanza a nan. Me yasa ba a sawa? In baka sani ba sai dai ka koma karatunmu na baya mun yi bayani. Hauwa haka ake rubuta Hauwa. Ha gani? Adadinta nawa ne? 15. Hauwa ce take so ta fitar da burjinta. To ya za ta yi? Sai ta buga Hauwa, adadin Hauwa 15 ne. Sunan mahaifiyar Hauwa sunanta Asma'u. Asma'u. To ya ake rubuta Asma? Sai ka rubuta Asma, haka ake rubuta Asma. Asma 100 da ƙwaya biyu ne adadin. 100 da ƙwaya biyu. To wannan sunan mahaifiyar Hauwa ne. Misali 15, sai ka ɗauki adadin 15 ga 102, nawa zai baka? Zai baka 117. 117 zai baka. To burjan nan guda 12 ne. Burjan nan guda 12 ne.
To, tunda burjan guda 12 ne, to sai muke so ta fitar da adadinta. Hauwa ta kwakula burjinta, wato ta kwakula sunanta da sunan mahaifiyarta, ta ga 117. To wanne ne burjinta a ciki? Ya za a yi ta gane me za ta ƙara ko kuma me za ta rage? To a ƙa'ida ana cire 12 ne. Ana za ka yi ta cire 12, kai ta cirewa 12, sai Hauwa ta zo ta cire 117, ta cire 12, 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 ta cire 12. Insha Allah in ta cire 12 biyun nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. In ta cire 12 biyu sau tara, za ta ga gabaki ɗaya ya cire, saura tara ne ya ragu. 12 biyu sau tara, a gani? 12 biyu sau tara zai ba da ɗari da ƙwaya takwas kenan na ganin. 12 biyu sau tara, 12 biyu sau tara zai ba da 108. 108 ɗin nan ka cire ɗari da ƙwaya takwas, ka ga raguwar saura tara. Ma'ana adadin Hauwa 15, adadin sunan mahaifiyarta Asma'u zai ba da 117. 117 ka zo ka ci cire 12 biyu, 12 biyu, 12 biyu, 12 biyu. In ka cire 12 biyu sau taran nan, ragowar zai baka tara. Taran nan wane ne tara? Wane ne na tara? Sai ka duba a karatunmu na baya. Mun yi bayani wato akan wato burjai. Burjan nan wato guda 12. Sai kaga wane ne tara? Na tara kuma wato shine a burjin ƙausu. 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 Don haka burjin Hauwa sunansa ƙausu. A yau burjin Hauwa sunansa ƙausu. Ta gano burjinta sunansa ƙausu. Yawwa, burjin Hauwa sunan shi ƙausu. To wannan shine burjinta. To yaya ɗabi'unta yake, yaya me nata? To wannan kuma ina nan a gaba za mu zo karatu a kansa. Yawwa, wannan burjin namiji kenan. Sannan sai mu zo a burjin namiji. Idan namiji ne kuma zai fitar da burjinsa, ya zai yi? To misali Adamu ne. Adamu yana so ya san burjinsa. Sunan mahaifiyarsa Sa'adatu, wato Saudatu, sunansa Adamu. To Adamu adadinsa 45 ne, kowa ya sani. Adadin Saudatu 75 ne. 75 ga 45 zai baka 120 daidai. 120 daidai. 120 ɗin nan gashi nan, ka cinye 12, ka ƙara cinyewa 12, ka ƙara rage 12, ka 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 rage 12. In ka cire 12 sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Ita ma in ka cire 12 biyu sau tara, ragowar zai baka ragowar 12 ne nan. In ka cire 12 biyu sau tara zai baka ɗari da ƙwaya takwas, shi ma zai cire ɗari da ƙwaya takwas. To ragowar 12 ne. Da haka wanne burji ne na 12? Shine burjin Hutu. Burjin Hutu shine na 12. Burjin Hutu shine na 12. Yawwa, burjin Hutu shine na 12 kenan. Yawwa, da haka burjin Hutu shine nan burji na 12. Da haka burjin Adamu da yake so ya gane menene burjinsa shine burji na 12. To haka ake, wannan hanyar ce wacce take tafi kowace sauƙi, wacce ba wanda ba zai iya ba, sai dai in mutum bai sa niyyarsa ba. Amma ba wanda ba zai iya fitar da burjinsa ba. Ka haɗa sunanka da sunan mahaifiyarka. Abin da ka samu, adadin da ka samu, sai ka raba shi da 12 da 12 da 12 da 12. Ragowar da bai kai, in ka samu ragowar 13, sai ka sake cinye 12, saura ɗaya kenan. Ba a so ya haura 12. In ya haura 12 ko ma nawa ne za ka cire 12, ragowar shine burjinka. Kuma ka tabbata ka sa sunan daidai. Duk wanda bai sa sunansa ba ya koma karatunmu na baya, zai gane yaya sunansa yake. Insha Allah. Yawwa, don haka wannan ita ce hanyar fitar da burji a cikin sauƙi. Ta fi hanyar da muka baro baya sauƙi. Don wannan a yau za ka iya fitar da shi, gobe ma za ka iya fitar da shi. Kuma in ka fitar da shi yau, na gobe ma duk ɗaya ne na haka yake. Yawwa, don haka sai ka gane kuma ka san gidajen burjan. Burjan suna da gidaje. Kowanne yana da gida. Akwai wanne yake a gidan ɗaya, akwai wanne yake a gidan biyu, akwai wanne yake a gidan uku, akwai wanne yake a gidan huɗu, akwai na gidan biyar, akwai na gidan shida, akwai na gidan bakwai, akwai na gidan takwas, akwai na gidan tara, kuma akwai na gidan 10.
To haka burjan suke. Yawwa, kamar ina muka yi wannan misalin, to kaga wannan misalin, in muka dawo da karatun nan misali, ba shi bane a layi. To haka dai lissafin yake. Yawwa, yawwa, wannan ne. Yawwa. Misali, in muka ɗauko wannan misalin da muka yi a baya, idan wannan shi ne yake a gidan ɗaya, burjin Himlu shi ne yake a gidan ɗaya, ka tabbata burjin kama a wane gida yake. Wannan gidan ɗaya shi ne yake magana akan gidan rayuwa, gidan ɗaya, gidan rayuwa kenan. Gidan biyu gidan kuɗa, wato gidan dukiya, gidan kuɗi kenan. Gidan uku shi ne yake gidan 'yan uwa. Gidan huɗu wato gidan iyaye. Gidan biyar gidan 'ya'ya. Gidan shida wato gidan rashin lafiya ko kurkuku ko wani abu haka. Gidan bakwai kuma wato gidan aure ne. Gidan takwas wato shine gidan mutuwa, gidan kurkuku, gidan abin da ya shafi gidan tsoro ne. Gidan tara, gidan tara shine kamar gidan tafiya ko gidan ɓuya. Gidan goma kuma shine gidan ɗaukaka. Gidan 11 gidan kasuwanci, gidan 12 kuma gidan maƙiya. To ka tabbata a wanne gidan tauraron ka yake. Duk gidan da yake to sai ka tabbata wannan a wanne burji yake, to sai ka yi bayani, sai ka yi hukunci a kansa. Da haka wannan hanya ce ta fitar da burji a cikin sauƙi insha Allah. Za mu ci gaba da halayyar burjai kuma sai ka ji burjinka wanne hali ne da shi, ya yake, ya yake. To a ci gaba da biyo biyo mu insha Allah a cikin wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. A danna mana alamar subscribing. Ne muka sake wani sabon karatu zai zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.